Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a wannan rana ta Asabar ya fidda sanarwar cewa ya samu babban kariyar tsaron sararin samaniya ta Patriot da ƙasar Isra'ila wadda ake ƙerawa a ƙasar ta Amurka. Firaministan na ƙasar ta Ukraine ya bayyana matuƙar jin daɗinsa, inda ya bayyana cewa ya samu kashi ɗaya na na'urar, yayin da zuwa yanzu yake sa ran samun wasu ƙarin guda biyu, inda ya bayyana cewa fiye da wata ɗaya na'urar ke aiki a cikin gidansa na ƙasar Ukraine sakamakon tsananta tsaro da ƙasar take ci gaba da yi domin daƙile samun hare-haren sama da ƙasar ta Rasha. Ƙasar ta Ukraine ta bayyana yunƙurin take yi na samun ƙarin matakan tsaron sararin samaniya ta tun kafin a shiga lokacin sanyi, inda ta bayyana cewa da zarar lokacin sanyi ya shiga, na'urorin da ake amfani da su gurin samar da ɗumi su ne suke kasancewa babban jigo a hare-haren da ƙasar Rasha ta farmaka. Firaministan na ƙasar Ukraine ya tabbatar da cewa ƙarin na'urorin guda biyu da ƙasar ta Isra'ila za su ƙaraso zuwa cikin gidan ƙasar ta Ukraine kafin ƙarshen kaka. A yayin dawowarsa daga birnin New York daga halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban ƙasar ta Ukraine ya furta wani jawabi a gaban 'yan jarida, inda ya bayyana cewa na'urar tsaro ta Patriot da ƙasar Isra'ila tana aiki matuƙa yadda ya kamata, yayin da zuwa wani lokaci a gaba yake sa ran karɓar wasu ƙari guda biyu da ƙasar ta Isra'ila domin ƙara ƙarfafa alaƙar tsaron sararin samaniyar ƙasar daga hare-haren ƙasar Rasha. Bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha a shekarar 2022, ƙasar Isra'ila ba ta ayyana wani takunkumi ga ƙasar ta Rasha ba kamar yadda Tarayyar Turai da wasu ƙasashe na yamma suka yi, kasancewa ta zaɓi tsayawa a matsayi tsaka-tsaki. Amma an bayyana cewa dangantakar Moscow da Isra'ila ta yi sanyi matuƙa bayan ɗinkewar dangantaka tsakanin Moscow da ƙasar Iran, wanda ya tilasta ƙasar Isra'ila ɗan ja baya-baya da ƙasar ta Rasha. Wanda binciken na tsakar gidan Isra'ila ya tabbatar mata da cewa ƙasar Iran tana taimakawa da ƙasar Rasha wasu ƙarin jiragen suicide, ma'ana jiragen da marasa matuƙa na kai hari, wanda Rasha take amfani da su gurin kai wasu jerin hare-hare a cikin ƙasar ta Ukraine, yayin da a baya fadar Kremlin ta caccaki ƙasar ta Isra'ila a biyo bayan yaƙin take kaddamarwa a yankunan zirin Gaza. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana cewa ƙarshen watan nan na Satumba zuwa Oktoba za a gabatar da wasu manya-manyan tarika tsakanin jami'an tsaron ƙasar Ukraine da kuma na Amurka domin tabbatar da yarjejeniyar ƙulla cinikin waɗansu makamai waɗanda za su taimaka wa ƙasar ta Ukraine gurin ci gaba da fafatawa da yaƙar mamaya da ƙasar Rasha. Shugaban na Ukraine ya tabbatar da cewa a cikin tarukan za a ƙulla wata yarjejeniyar siyan makamai wanda ya kai dala miliyan 60 tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma ƙasar Amurka. A cikin wata tambaya wanda 'yan jarida suka gabatar ga shugaban ƙasar cewa mun ji labari cewa ƙasarka da ƙasar Amurka suna shirin ƙulle yarjejeniyar siyan waɗansu makamai masu cin dogon zango wanda ake kiransu da Tomahawk, sai dai shugaban ƙasar ya bayyana cewa kowane yunƙuri na yarjejeniya za mu ƙulla shi domin ganin mun samu makaman da za su tsare ƙasarmu. Sai dai shugaban cikin wani yanayi mai sosa rai bai ƙarasa ba wa ɗan jaridar cikakkiyar amsa ko kuma ƙarin bayyana waɗansu bayanai ba. Shugaban na Ukraine ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Ukraine da kuma Amurka sun samu daidaito, musamman ga abubuwan da suke wakana a filin daga. Sannan kuma ya bayyana cewa zuwa kowane lokaci wasu ƙarin abubuwan ma za su iya biyo baya, yayin da ya danganta alaƙarsa da ta shugaban ƙasa Donald Trump na Amurka a matsayin wata kyakkyawar alaƙa a bar alfahari.